Sakin Wawa, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Jikin Baffa ya yi sauƙi, sai dai likitoci sun ce a guji duk wani abu da zai iya tayar da ciwonsa, kuma a yi ƙoƙari a samo masa abin da yake so, gudun faɗawa wata matsalar daban. Kuma kar a bar shi yana zama shi kaɗai, don kar ya dinga tunani yana shiga damuwa. Baffa ya zama daga bukka sai inuwa. Baya iya komai, duk wanda ya shigo gidan sai ya ce, Kamalu ne, ni na san ba zai yanke kan Kamila ba. Ina ji a jikina, shi ba macuci ba ne. Haka ake ta tausayinsa, Dada ke kula da shi, don Iya idan ta zo ya dinga faɗin ta bar gurinsa, ita ta cuce shi, ta sa ya saki matarsa mai haƙuri, ya sadakar da 'yarsa, wacce ta fi yi masa biyayya a cikin 'ya'yansa. Iya dai ta zama 'yar kallo, duk abin da aka samu na dubiya yana hannun Dada. Su Rashida duk sun zama iyaye, haihuwa ɗaya-ɗaya, amma wahala ta maida su tamkar masu haihuwa dozin. Yarkace-yarkace suke zuwa, kuma har yau ba su daina fita tallan nono kasuwa ba, don mazajen ba wani abin arziki suke musu ba. Ilu kuwa yara har tsokanarsa suke, wai shafaffe. An rasa inda suka san ba shi da gaba, ko baƙon da ya zo Bellel yau zai san an dandatsa Ilu. Rayuwa ta yi masa zafi, kamar zautacce, duk inda ya zauna surutai kawai yake. A haka har suka ƙara kwashe shekaru 2. Motoci ne har uku masu kyau da numfashi, baƙaƙe. Baba, Abba, Alhaji Kabir, Usman da kuma Kamal, har da Mubarak. Sai Kaka da Umma, Ya Gwalgwal, Madina da kuma Kamila, Nihila, Amjad da Ammar kowa cikin shiga ta alfarma. Da ganin families ɗin sun samu duniya, sai fatan samun lahira. Kamila da ke kusa da maminta tamkar sisters, babu wanda ba zai ce yaya da ƙanwa ba ne. Sai murna take, Baba ya amince za su je ganin Baffa da 'yan uwansa. Tsawon shekaru ta yi tana masa kuka da nacin ya yafe wa Baffa, ya bar su su je su gano shi, saboda yawan mafarkin da take da shi. Har sai da Kamila ta yi haihuwa biyu, sannan Baba ya karɓi roƙonta. Don Allah ya haɗa jininsu, yana son ta sosai. A yanzu Usman ma ɗansa ɗaya, Muhammad, mai sunan Abba. Kamal kuwa biyu, Muhammad Lamin Khalifa, mai sunan Baffa, sai kuma Muhammad Kabir Taufik. Sai wani ƙaramin ciki da Kamila take ɗauke da shi. Motar farko, su Baba da Alhaji Kabir da Momi da Ya Gwalgwal ne a ciki, sai su Nihila da Kausar, waɗanda aka zama 'yan mata, sai rawar kai ake yi. Ɗayan kuwa, Umma da Abba da Mubarak ne a cikinta, sai su Amjad da Ammar waɗanda suke ta jan Kaka suna kwasar dariya. Idan ta yi mitar ta gaji, sai ta tura baki gaba ta yi gum, har sai Umma ta hana su sannan suke barin Kaka ta huta. Khalifa kuwa yana jikin Abba yana bacci. Yaron sak Kamal, har haɗa ran da jin isa, babu inda ya bar ubansa. Ɗayar kuwa Kamal da Kamila ne, sai Usman da Madina, sai direbansu. Tun suna hira sai kowa ya yi shiru. Tunani ɗaya Kamal da Kamila da Usman suke. Shekaru 6 baya. Mati kuwa ya jima da barin aikin gadi. Kamal ne ya kore shi. Tun lokacin cikin farko ya ji Mati yana gulmarta, ya kore shi. Ta yi nisa cikin tunani, ta ji an rungumo ta. Ya ɗora haɓarsa kanta ya kalle ta. Cikin so ya ce, "Na san abin da kike tunowa. Please, my qalbi, forget about it." Usman ya ce, "A motar ma sai ka yi mana kwartanci ɗan iska?" Kamal ya ce, "Ina ruwanka, ɗan sa ido, kai har yanzu ba za ka daina halinka ba?" Madina dai sai dariya take. Haka suke tafe. Idan lokacin sallah ya yi a tsaya a yi. Idan an ga hotel a shiga masu buƙata su yi. Da haka har suka iso Bellel. Gari ya sauya daga farko, amma rigarsu na nan jiya yau. Tunda suka shigo yara aka biyo motarsu tamkar ƙudaje. Duk babu gonaki, gurin ya zama fili. Hakan ya ba su daman shiga da motocinsu har layin gidan Baffa.
Su Iya an tsofe, an yamutse, an yanƙwane. Adda ma an jeme an koɗe. Fatima da Kamila ne a kan gaba. Sallama suka yi suna tsayawa a ba su umarnin shiga. Su Umma na bayansu tare da kaka. Wa alaikumussalam, lale, sannu da zuwa, cewar Dada da rawar jiki. Baffa da ke kwance a bukka yana bacci ya ji muryar da har abada ba zai taɓa manta ta ba. Kamila ta ce, "Dada." Sakin tabarmar Dada ta yi tana dafa ƙirji. "Kamila, kai ne?" Ta faɗa cikin firgici. Da sauri Iya ta fito, idanunta sai cikin na Fatima, matar da ta gallazawa. "Fatima," cewar Iya, sai ta fashe da kuka. Ƙarasa shiga suka yi. Kamila ta ɗauki tabarma ta shimfiɗa. Fatima ta zauna, haka ma kaka da Umma da Yagwalgwal, wanda mamakin tsufan su Iya ya hana ta cewa komai, don ta fi su ƙwari sosai duk da yawon riga rigan da suka yi a lokacin ƙuruciya. Baffa ya ce, "Kamila, ke da waye ne? Ni na san Kaɗo ba zai kashe ka ba. Kina ina?" Kamila ta nufi inda Baffa yake da gudu, cikin kukan murnar ƙara ganinsa. Zubewa ta yi a gabansa tana kuka, ganin duk ya ƙare. Ta ce, "Baffa, me ya same ka? Baka da lafiya ne?" Baffa ya shiga taɓa ta yana farin cikin ganinta. Ta girma sosai ya ce, "Kamila, kai ne? Sai ka ce matan shugaban ƙasa? Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Ki yafe min, na san na zalunce ka, kai da mahaifiyanka." Yi shiru Baffa, don Allah, mu da su Kaɗo ne. Momi ma ta zo, ka daina kukan nan don Allah. Ta faɗa tana share masa hawayen nadaman da yake yi. Su kaka sai matsa ƙwalla ake. Matar da ta zo da niyyar cin mutunci ga Baffa, na yin watsi da 'yar cikinsa da ya yi, sai ta bige da tausayi. Su Abba da Baba suka shigo. Halin da suka ga Baffa sai da suka tausaya. Kamal da Usman ne suka durƙusa a gabansa suna faɗin, "Baffa, mu ne Kamal," ya faɗa yana nuna kansa da Usman. Usman ya ce, "Kaɗan da ka ba wa auren Kamila." Sai Baffa ya kuma fashewa da kuka yana faɗin, "Masu amana ne, Kaɗo, ni na san iliminku na gaskiya ne. Allah ya saka muku da alheri." Suna ta faman amin. Duk gidan aka rasa wanda zai kawo musu ko ruwa ne, ga dare ya fara yi. Su Dada sun koma gefe sun yi tsuru-tsuru. Ba su taɓa sanin Kamila za ta dawo ba. Iya kuwa sai satar kallon Fatima take, tana ganin duk tsawon shekarun da suka ɗauka bata tsufa ba, sai kyau da ƙuruciyarta ne da suka ƙara bayyana ma. Baba ne ya yi gyaran murya ya ce, "Malam Laminu, ya bayan saduwa?" A razane Baffa ya ɗago yana kallon sirikin nasa, wanda ya wulaƙanta. Idan ya kori Fatima, ya dawo masa da ita, kuma ya ba shi haƙuri. A ƙarshe ya sa zaman garin ma sai da ya fi ƙarfinsa. An cika katanga ana ta kallon 'yan gayu. Wasu suna matan birni ne, wasu suna daga fadar shugaban ƙasa suke. Tunda suka ji Kamila da mijinta ne, sai wasu suka tafi sanarwa mai gari. Wasu kuma aka shiga neman Ilu. Har yanzu baya son garin. Ganin yadda aka maida su kamar wasu halitta daban. Ya ce su koma masauki, da safe sai su dawo. Kamila ta ce, "Ni kam a nan zan kwana." Kamal ya ce, "Baki isa ba, dole mu koma hotel, ai da safe za mu dawo." Abba ne ya ce a bar ta kawai. Ba don Kamal ya so ba, aka bar ta. Ya kwashe 'ya'yansa yana faɗin ba zai bar su su kwana a nan ba, ciwo ya kama su. Ilu bai samu labari ba sai da safe. Da sassafen kuwa Ilu ya shigo yana faɗin, "Kamila, daman na san za ki dawo gare ni." Baffa ne ya fito yana nuna masa hanya. "Haukan naka yau da gidana ya fara, za ka tafi ko sai na sheme ka a nan?" Ilu ya durƙusa yana faɗin, "Ka yi wa Allah Baffa, ka bani matata mu koma. Na yi maka alƙawarin ba zan ƙara wawancin da na yi a baya ba." Kamila ce ta sako hijab ta fito daga ɗakin Dada. Firgita Ilu ya yi, ganin yadda ta koma, sai dai ko giyar wake ya sha, ya san wannan ta fi ƙarfinsa. Nufarta zai yi Baffa ya riƙe shi. "Ina za ka je?
Aradu, ka ƙara taku ɗaya a nan, sai na naɗe maka kai. Kamila ta ce, "Ilu, kai ne ka koma haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haƙoransa na gaba biyu ma sun cire, sai ƙaton giɓi. Bakin ya kuma rinewa kamar na tsohon ɗan duniya. Kamila, ki yafe min abin da na yi miki. Ki dawo ɗakin. Kai dalla yi min shiru. In kai mahaukaci ne, ni ina da hankali. Ka manta irin abin da ka yi min? Ka manta yadda ka sa aka sa ni a bakin duniya? Ba dama na fita, an dinga faɗin sakin wawa? Don yafiya na yafe maka har abada, Ilu. Ta juya don shiga ciki. Dada ta matsa da sauri tana raɓewa, don gaba ɗaya sun tsinke da lamarin Kamila. Baffa ya ji Kamila ta wanke masa zuciya. Tashi ka bar nan, tun kafin mijinta ya zo ya sa a maida kai kurkuku. Don Aradu faɗa masa zan yi, ka zo wai matar shi ta bi ka. Jikin Ilu na rawa ya tashi yana kuka zai fita. Kamila ta ce, "Ga wannan, ka ja jari. Allah ya sawwaƙe." Don duk tunaninta rashin lafiya ce ta cinye shi. Baffa ya karɓi kuɗin, sun kai 40,000, ya miƙa wa Ilu. Hannu na rawa ya karɓa yana kuka da godiya. Iya ta ce, "Hajiya, ba fa rashin lafiya ya yi ba. Dandatsa gaban iskancin aka yi." Kamila ta jinjina kai, tana fatan Allah ya kyauta gaba. Haka su Fatima suka dawo washe gari. Iya tana ta kuka tana neman gafarar Fatima. Fatima ta ce, "Na yafe miki Lami. Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Alhaji Wadata ta nuna a matsayin mijinta. Ta nuna su Nihila da su Ammar 'ya'yanta. Baffa ya dinga kallon su Nihila yana jinjina girma na Ubangiji. Rabo ne ya sa ya rabu da Fatima. Kamal da Usman kuwa suka ga ɗalibansu sun hau sahu, sun gyara addininsu, har koyarwa suke ga matasan gari. Sosai suka yi murna ganin komai ya daidaita, an bar rayuwar jahilci. Ilu ne ya zo yana kuka. Take Kamal ya gane shi. "Alhaji, ka taya ni neman afuwa ga Hajiya, don Allah ta yafe min. Na san haƙƙinta ne yake bibiyata." Kamal ya ce, "An yafe maka, je ka kawai." Usman ne ya ciro kuɗi a aljihunsa ya miƙa ma wani matashi ɗalibinsa a da, ya ce, "Ku raba wannan." Take matasan suka hau murna da godiya. Sai da suka maida Baffa asibiti aka ƙara duba lafiyarsa. Kamal ya siya masa wani gida ɗan madaidaici mai kyau kusa da gidan hakimi. Ya ba da kwangilan a rushe wancan a yi masa ginin zamani. Don kamfani ya je ya biya komai, hatta sola da kayan ɗaki ya sa a saka a gidan. Kamila kuwa sai da ta zaga dangi, gidan su addanta duk sai da ta je, har gaisuwar Madubba ta je. Duk inda ta je jama'a na biye da ita tamkar wata 'yar siyasa. Sai da suka kwana biyu sannan suka baro garin Bellel cikin farin ciki. Wannan karon twins ta haifa, aka sa Amina da Fatima, Ihsan da Ikram suna har da mutanen Bellel. A shekarar ne kuma Ilu ya amsa kira, don ya kamu da lalurar ciwon zuciya. Damuwa ta sa zuciyarsa bugawa ya mutu. Rakiya matarsa ta samu wani dattijo mai mata biyu ta aura, ita ce ta uku. Sai dai tana shan gori, don kowa ya san abin kunyar da ta yi ita da Ilu. Haka nan take toshe kunnenta, sai dai da na sani da ba ta da wani amfani da take yi. Baffa ya je birni ya gano inda Kamila take rayuwa da iyalanta. Gaba ɗaya garken da ya samu da kuɗin Kamila, ya siyar ya kawo wa Fatima kuɗin, ya ce sadakin Kamila ne. Alhaji Kabir ne ya sa Momi ta karɓa. Kamal aka kira don su yi shawarar me ya kamata a yi mata da dukiyar. Shi ne ya ɗauke ta ya kai ta. Ga ta ga Momi ga Abba ga kuma Baffa, sai Kamal ɗin. Kamila ta ce ita babu abin da za ta yi da su. Daga ƙarshe aka yanke shawarar idan ta kammala HND a kan Computer Science ɗinta, sai ta fara business, tunda Umma Sadiya tana da ido a kan abin. Kowa ya yi na'am da wannan shawarar. Baffa ya koma sabon gidan da Kamal ya gina masa. Iya da Dada sun kwantar da kai suna cin arzikin Fatima da 'yarta. Rayuwa ta sauya musu, sun daina aikin nono da dakon fura.
Kamila tana taimaka wa su Rashida har su Adda Bushira. Kowa sai son barka yake da murna da canjin rayuwar da suka samu. Sau biyu Kamila tana zuwa Hajji, a na uku ne ta ce a kai baffanta. Shi ne Kamal ya ba da kujera 10 ga 'yan Bellel. Iya har kuka ta yi, tana nadama da irin abubuwan da suka dinga yi ga Fatima da Kamila. Gaba ɗayansu suka je hajjin bana. Su Adda Hadiza, Adda Bintu, Adda Bushira, Dada, Iya, Baffa, Azima, Rashida, Adda Shatu, Musa, Uzairu da kuma Bello, mai jinyar Baffa lokacin da ya kwanta rashin lafiya. Babu wanda bai yi wa Kamila da iyalanta addu'a a harami ba. Kowa cike yake da kunyar irin abin da aka yi mata a zamanin yarinta. Yanzu ga shi ta saka musu da alkhairin da suka kasa yi mata. Rayuwa ta yi wa kowa daɗi. Soyayya tsakanin Kamal da Kamila tamkar su suka fara ganin juna suka haɗa kansu. Kalmar nan ta sakin wawa ta zama tarihi a rayuwar Kamila. Alhazai an dawo. Kamila da iyalanta ne za su je Bellel. Kamal sai haɗa rai yake, baya son ya yi nesa da iyalansa. Gashi dole Kamila ta je ta yi wa Baffa sannu da zuwa. Airport zai kai su, ita da Khalifa, Taufik, Ihsan da Ikram. Yaran suna ta murna suna son zuwa Bellel wajen Baffa. Ƙurrata a'yunun, idan ba ka son tafiyan nan sai mu koma, cewar Kamila tana langaɓar da kai. Kamal ya ce, ba sai murna kuke yi ba, za ku tafi ku bar ni, ba kwa so na? Dariya suka ji su Taufik suna yi. Ihsan ta ce, muna son ka fa Daddy, ko Ammi? Ta faɗa tana kallon Kamila. Murmushi Kamila ta yi. Kamal ya ce, ba wani nan, gashi nan kuna ta murna za ku yi sati ɗaya ba tare da daɗin ku ba. Ikram ta ce, to mu je tare kawai. Bellel akwai daɗi, ga shanu. Idan muka je, ko Daddy, mu yi ta kallo daga baranda. Khalifa wanda yake miskili ya ce, enough dalla, sai surutu kuke, parrot. Kamal ya kalli yadda yaron ya basar. Bai fi shekara 8 ba, amma hakan da ya yi shi ya sa Kamal jin daɗi. Ko yanzu ya mutu, ya bar kwafinsa. Shiru suka yi ba su ƙara magana ba, don suna tsoron Hamma Khalifa. Sai da ya ga jirginsu ya tashi zuwa Adamawa State, sannan Kamal ya juyo zuwa ganin New Company da yake ginawa don fara harkokinsa. Usman sun dawo Kano tare da iyalansa. A yanzu yana da yara uku, namiji ɗaya, mata biyu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon kammala wannan littafi mai suna Sakin Wawa. Ina fatan za a ɗauki darussan da ke cikinsa, sannan a yi watsi da abin ƙin da ke cikinsa. Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta mana baki ɗaya. Sai mu kasance da ku a wani shirin, insha Allah.